Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, kusan da jami'an tsaro na ci gaba da ba da ƙoƙari domin cika alƙawalin da suka ɗauka na kare ƙasa da 'yan ƙasa, domin ko a cikin wannan makon sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa daga wannan wuri zuwa wancan. Da haka ne a cikin jihar Tilaberi, game da ƙoƙarin da rundunar tsaro ta Almahaou ke yi. A ranar 17 ga watan Satumba na shekara ta 2023, jami'an tsaron da ke aiki a Kandaji sun kwato wasu shanu 69 daga hannun 'yan ta'addan da suka sace su, kuma suka miƙa su ga masu su, sannan suka kama mutum ɗaya da suke zargi. A ranar 18 ga watan na Satumba, jami'an tsaron da ke aiki a Yoro sun kama wani mutum da ke taimaka ma 'yan ta'adda ɗauke da tufafi tireyi na soja guda 20 da kuma takalma na soja guda 10 da zai kai ma 'yan ta'addan. A ranar 22 ga watan Satumba, jami'an tsaron da ke sintiri akan iyakoki CMCF sun kama 'yan ta'adda 25 a cikin kasuwar Talsho mai tazarar kilomita 30 arewa ga Hilinge. Dangane da rundunar tsaro niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbi, a ranar 20 ga watan Satumba, ta hanyar amfani da kayayyakin larwai na zamani da ke gare su, sojojin sun hango wasu 'yan ta'adda a kilomita 13 kusan iyaka da ƙasar Burkina Faso. Farmakin da sojoji mayaƙan sama na Nijar suka kai musu tare da taimakon takwarorinsu na ƙasar Burkina Faso ya ba da damar hallaka 'yan ta'addan guda 100 tare da lalata motuna da kayayyakin aikinsu masu ɗimbin yawa. Wasu 'yan ta'addan da suka samu raunuka sun nemi su je asibitocin da ke kusa domin a yi musu magani. Shi yasa muke kira ga al'umma ta ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ta hanyar bayyana duk wani wanda bata yarda da shi ba idan aka gan shi a cikin wata asibiti. Duk dai a ranar ta 20 ga watan na Satumba, jami'an tsaro bisa goyon bayan da suka samu daga wajen al'umma sun yi nasarar kama 'yan ta'adda biyu a Makalondi. A ranar 21 ga watan Satumba, jami'an tsaron da ke sintiri a yankunan Yanfaru da Mudu sun gano wasu wurare inda 'yan ta'adda ke ɓoye kusoshin gyara da kuma motuna da dama, sun kuma hallaka su. A yankin jihar Dosso, game da ayyukan da rundunar tsaro da misa ke yi, a ranar 18 ga watan Satumba, sojojin da ke sintiri a garin Karge Bangu sun kama motuna tara na 'yan ta'adda. Sannan a ranar 20 ga watan na Satumba, ma wasu mutum biyu masu fataucin miyagun ƙwayoyi bisa moto ɗauke da miyagun ƙwayoyin da suka hada da tabar wiwi mai yawa. A ranar 21 ga watan Satumba, sojojin da ke garin Dogon Dutse sun yi amfani da hikimomi da kwarewar da ke gare su ga aiki domin kama wasu miyagun mutane da su da waɗanda suke haɗa baki da su. A nan an same su da miyagun ƙwayoyi masu ɗimbin yawa da wayoyin salula guda biyu da layuka fis-fis na Nijar da kuma na Benin da tabar wiwi kilo 3 da miyagun ƙwayoyi diazepam 23,242 da ƙwayoyin tramol 71 da ƙwayoyin wani mugun magani da ake kira Exol 898 da kuma moto guda. Cikin jihar Maradi, a ranar 18 ga watan Satumba, sojojin rundunar farautar bishiya sun kama wasu mutane huɗu a garin Ruruka. Mutanen dama ana neman su bisa zargin su da satar dabbobi. Duk dai a ranar ta 18 ga watan Satumba, sojojin da ke Sangerawa sun bi wasu 'yan ta'adda inda suka yi nasarar kwato ƙananan dabbobin da suka sato a garuruwan Mai Rowa da Babban Rafi. Sannan a ranar 19 ga watan Satumba, sojojin da ke Babban Rafin tare da taimakon kwamitin mutanen gari masu sa ido sun yi nasarar kwato dabbobin da 'yan ta'addan suka sato a garin Ali, sannan suka kama 'yan ta'adda guda huɗu. Duk dai a ranar ta 19 ga watan Satumba, sojojin da ke garin Kaima da waɗanda ke garin Sarkin Abzin sun kai wani samame na haɗin gwiwa inda suka ceto wani ɗan sarmayi da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da shi a yammacin garin na Kaima. A jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, jami'an tsaron sun yi amfani da hikimomi iri-iri inda suka gano wasu masu fataucin miyagun ƙwayoyi a Guidiguir ɗauke da tabar wiwi kilo 17, sannan suka kama ɗan ta'adda guda. A jihar Agadez, a yankunan tsaro na biyu da na takwas, a ranar 19 ga watan Satumba, jami'an tsaron sun kama mutane 18 a Ehidohur Dukkansu 'yan asalin ƙasar Chadi da ke gudanar da aikin haƙar zinariya a gargajiyance ba bisa ƙa'ida ba, cikin motoci kila Toyota Hilux guda uku ɗauke da biduduwan mai guda 50 da kuma sabbin tayoyi guda 50. Duk dai a ranar ta 19 ga watan Satumba, sojojin sun agaza ma wasu mutane 18 da motar su ta lalace a kimanin kilomita 40 arewa ga Madama. Daga cikin waɗannan mutanen 12 'yan Nijar ne, sannan shidda 'yan Najeriya ne. Sun fito ne daga Sadaha, ƙasar Libya, za su je Agadez. A ranar 20 ga watan Satumba na shekara ta 2023, sojojin da ke sintiri a cikin ƙoramar Dalwa sun kama wata mota Toyota Hilux da kuma moto guda ƙirar Royal. A cikin daren 21 ga watan na Satumba, sojojin da ke sintiri bisa hanya mai tashi daga Agadez zuwa Azal sun kama wasu mutum biyu ɗauke da kwalayen shisha 506 da karton 10 na taba Craven da kuɗinsu akalla ya tashi miliyan 2 da jika 500 na sefa a yankin jihar Diffa. A cikin ayyukan da rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ke yi, sojojin da ke aiki a Madu, Kauri, Maniram, Tumur, Bosso, Bulayi da Udu Kanuri sun sha yin sintiri inda suka yi nasarar kama wasu kayayyaki na 'yan Boko Haram, kuma suka gano wani wuri inda 'yan Boko Haram ɗin ke ajiye kayayyakinsu a cikin garin Tumur. A ranar 23 ga watan na Satumba, bisa wasu bayanai da sojojin suka samu masu nuna 'yan Boko Haram na shirye-shiryen yin wani awon gaba da mutane, sun kai wani samame a Kabalewa, inda suka kama wani mutum da ya shahara wajen yin garkuwa da mutane ɗauke da bindiga akakaran set da harsasai da wayar salula. Banda waɗannan ayyukan na kai farmaki da samame iri-iri, cikin wannan watan na Satumba sojojin sun gudanar da ayyuka da dama domin ƙarfafa dangantaka ko mu'amala tsakaninsu da farar hula. Daga cikin ayyukan akwai ba da taimakon jini da sojojin suka yi a cibiyoyin ba da jini na Yamai da Zandar, da yi ma jama'a talakawa magani kyauta a garin Tammu, da taimakawa wajen kai kayayyakin karatu a ko'ina cikin faɗin ƙasar ta Nijar dangance da shirye-shiryen da ake yi na kama karatu 2023-2024. A cikin Gaya, makarantar horon jami'an kiwon lafiya ESP da Tingare ta taimaka ma sojojin da aka kai yankin don kare ƙasarmu daga abokan gaba da kayayyakin abinci masu ɗimbin yawa. Ya ku 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, muna kira gare ku ku ba da haɗin kai da goyon baya, ku ba da gudunmuwarku ga ƙoƙarin da ake yi na kare ƙasa. Haɗin kai da goyon bayan da za ku ba jami'an tsaro, ana son ne ku riƙa ba jami'an tsaro labari akan duk wani abin da ba ku yarda da shi ba. Idan kuka yi haka, kun taimaka wajen murƙushe abokan gaba da ke yi ma ƙasar mu barazana. Allah ya ɗaukaka Nijar a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Allah ya ɗaukaka sojojinmu da jami'an tsaronmu. Allah ya ƙara ma 'yan Nijar juriya da ƙwarin gwiwa ga duk wasu ayyukan ci gaba da suka sa gaba.
To wannan kenan ayyuka da shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani ya aiwatar kenan tun bayan karɓar mulkinsa, bayan ture shugaba Muhammad Bazoum daga kujerar karagar jagorancin shugabancin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai kuka ji iya ƙoƙari da kuma ayyuka na shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya ƙoƙari wajen turmushe 'yan ta'adda da kuma ba da tsaro ga jamhuriyar Nijar ɗin, da ma kuma ƙarin wasu bayanai kamar yadda dai kuka ji wannan rahoto muke kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Hakika Janar Abdurrahmani Tchiani in baka yabe shi ba baka kushe shi ba, domin a cikin 'yan watanni biyun nan iya ayyukan da ya aiwatar ya nuni da cewar zai kawo ci gaba da kuma maslaha ga al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai kuka ji batutuwan nan, muna masa fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ƙara riko da hannayensa ya kuma sa karagar mulkin tasa ta yi tsawon rai tare da fatan alkhairi. Haka zalika dukkan ilahirin shugabanni na ƙasashen Afirka masu son kawo ci gaba a cikin jihohinsu ko kuma mu ce a cikin ƙasashensu, to Allah ka yi riko da hannayensu ka shige musu gaba. Azzaluman shugabanni kuma, ya Allah ya Ubangiji, Allah ga ka ga su, Allah ka shiga cikin al'amarin, Allah ka kawo mana ƙarshen su a ko ina suke. Haka zalika duk masu goya musu baya da masu son a yi dukkan wani tashin hankali da kuma tashin tashina, Allah ka kawo ƙarshen su a ko ina suke. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika idan kana da wani rahoto ko kuma bayani ko kuma wani tsokaci ta hanyar bidiyo ne ko kuma audio, Ka iya turo mana wannan bayanin ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga al'umma masu turo mana saƙonni a cikin wannan kafa tamu mai albarka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah kuma ya yi mana gamdakatar baki ɗayan mu. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bisalam, a huta lafiya daga Hausar mu TV. Kar ka manta za mu so mu ji ka ta cikin wannan lambar WhatsApp ɗin namu kamar yadda dai kake gani. Da haka ƙarshen rahoton kenan daga jamhuriyar Nijar a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bisalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.